أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. لك الحمد كل الحمد لا مبدأ له ولا منتهى، والله بالحمد أجدر. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم القضاء، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 3 ga watan Muharram, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1443. Muna ma Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya dawo da mu ci gaba da karatu a wannan littafi na Hisnul Muslim. A karatu da ya gabata mun tsaya a ƙarshen zikiri da ake idan an gama wutiri. Mun fara addu'a ta wato damuwa da takaici da kuma wato baƙin ciki, shine du'a'ul hammi wal huzni. Amma za mu sake komawa farkon babin. Bayan wannan babin, babin da zai biyo baya shine babu du'a'il karɓi. To malamai sun yi ƙoƙari wajen bambance ma'anonin ham da huzn da kuma karb. Abinda suke cewa shine alkarbu shine wahala ko kuma bakin ciki tare da wahala, lokacin da mutum ya shiga wata damuwa sannan kuma damuwa ta sa shi a wahala. Sannan shi kuma alhammi wal huzn, wasu malaman suka ce abu ɗaya ne, wasu malaman suka ce a'a, abinda ake nufi da alham shine wato takaici akan abin da yake faruwa yanzu. Shi kuma alhuzn shine takaici akan abin da ya riga ya faru. Wannan shine wato ainihin bambancinsu. Alkarb wahala da takaici a tare, sai kuma wato alham shine wato takaicin abin da yake faruwa yanzu, shi kuma alhuzn shine takaicin abin da wato ya riga ya faru. Mun riga mun ba da musassalu akan haka jiya. Addu'a ta farko a wannan babin shine Allahumma inni abduka Ibnu abdika Ibnu amatika nasiyati biyadika madin fiya hukmuka adlun fiya qada'uka as'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghaibi 'indak an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Allahumma ya Allah, inni abduka, ni bawanka ne, Ibnu abdika, dan bawanka, Ibnu amatika, dan baiwarka, nasiyati biyadika, gudanarwa ta na hannunka, madin fiya hukmuk, hukuncinka ke zartuwa a kaina, adlun fiya qada'uk, duk abin da ka kaddara min shine adalci. As'aluka bi kulli ismin huwa laka, ina roƙonka da duk wani suna naka, sammaita bihi nafsaka, wanda ka sa ma kanka, aw anzaltahu fi kitabik, ko ka saukar da shi a cikin littafinka, aw allamtahu ahadan min khalqik, ko ka koya ma ɗaya daga cikin bayinka, aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, ko ka bar shi a ilimin gaibi da ke wajenka, an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi, ka sa al-qur'ani ya zama shine wato hasken zuciyata, ka sa al-qur'ani ya zama shine sanyin zuciyata, wa Nura sadri, ya zama hasken kirjina, wa jala'a huzni, ya zama mai tafiyar min da takaicina, wa zahaba hammi, mai kore min damuwata. Wannan hadisi Imam Ahmad ne fitar da shi, kuma Malam Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin. Sabon wannan hadisin shine Abdullahi bin Mas'udin.
Addu'an ta kasu wato ainihin kashi uku. Kashi na farko shine kankan da Allah subhanahu, kankan da kai ma Allah subhanahu wata'ala, nuna kai ba kowa ba ne, kai ba komai ba ne, baka da komai, baka da kowa, Allah shine yake da kai. Lokacin da kace ya Allah ni bawanka ne, kaga kai ba kowa ba ne, kai bawa ne kawai na Allah. Bayan kasantuwarka bawa na Allah, babanka ma bawa ne na Allah. Mun fahimta ai. Ka san akwai wanda zaka ga shi yana zama babba ne da girman mahaifin shi, wataƙila mahaifin shi sarki ne ko shugaban ƙasa, sai ya zama shi ma babba saboda wannan dalilin. To a wajen Allah kai bawa, mahaifinka ma bawa, mahaifiyarka ma baiwa. Wannan wato shine kankan da kai matuƙa da wato bawa zai yi ma Allah subhanahu wata'ala. Nasiyati biyadik, makonkwada ko kuma goshi shi ake ce ma nasiya. To amma kinaya ce aka yi na wato gudanarwan Allah subhanahu wata'ala akan bawa. A yanzu ɗin nan, a kuma yau ɗin nan, duk abin da ya faru da kai tun daga lokacin da ka zo duniya har yanzu da ka zauna, ba wai ya faru ba ne da kuskure. Allah subhanahu wata'ala shi ya tsara kuma yana sana hakan ya faru. Saboda haka baka da wani dalili da bakin ciki. Mu fahimta, duk abin da ya faru da kai, da me kake yau, da abin da ka samu, da abin da baka da shi, duka Allah ya riga ya hukunta ya kuma kaddara. Saboda haka Allah ya riga ya hukunta shi. Sannan kuma duk abin da Allah ya yi din adalci ne. Da Allah ya yi ka namiji, ya yi maka adalci ko bai ma adalci ba? Da Allah ya ga dama sai ya yi ka mene? Mace. Wanda kuma Allah ya yi mace, ita ma mata adalci ko ba mata adalci ba? An mata. Da Allah ya ga dama da sai ya yi mutum dabba. Da kuma Allah ya yi akuya, akuya an mata adalci ko ba mata adalci ba? An mata adalci. Saboda Allah subhanahu wataala shi mai adalci ne, wala yazlimu rabbuka ahada. To da ka gama wannan, sai ɓangare na biyu na addu'an shine sai kuma ka zo kana tawassuli, wato kamun kafa. Shi kuma tawassuli wato ana yin shi ne da sunayen Allah da kuma kyawawan aiki. Shi kenan abin da ake yin tawassuli da shi. Ba a yin tawassuli da wani mutum. Kyawawan aiki shine kai kyakkyawan aiki sai kai tawassuli da ikhlasin aikin da kai. Kamar hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar da labarin wayanda suka je cikin kogo, dutse ya rufe da su, suka ce babu abin da zai tseratar da mu sai kyawawan ayyukanmu. Suka lissafta ma Allah subhanahu wata'ala ayyukan da suka yi tsantsa saboda shi. Allah kuma ya duba ikhlasin su ya tsiratar da su. Wannan shine tawassuli da kyakkyawan aiki. Ilaihi yas'alu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu. Sannan kuma ana tawassuli da sunayen Allah. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Ya Allah, kai ne al-wahhabu, mai horewa, ina roƙonka ka hore mun kasuwanci na. Misali kenan. Ya Allah, kai ne al-wahhabu, mai horewa, ya Allah, ina roƙonka ka hore mun iyalina. Kaga kana tawassuli da sunan Allah al-wahhab, ya wato hore maka. Ya Allah, kai ne ar-razzaqu, ina roƙonka ka yi mun arziki. Wannan shine tawassuli da sunan Allah. Sannan kuma ana yin tawassuli da imani. Imanin da kai da Allah gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, babu wanda ya sani sai Allah madaukakin sarki. Wani imanin shi, kowa imanin shi yana cikin zuciya, amma wani imanin da gaske yake, wani kuma imanin ba da gaske yake ba. Wane ne ya san da gaske yake ko ba da gaske yake ba? Shine Allah madaukakin sarki. To in imaninka da gaske ne, to kana iya kai tawassuli da shi, Allah ya sani in gaskiya ne. Shine wato rabbana inna sami'na munadiya yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Kun ji ko? Wato sun ji mai kira yana kira ya zuwa ga imani, ku yi imani da Ubangijinku, sai muka yi imani. To rabbana faghfir lana. Kaga yanzu sun yi tawassuli da imaninsu, saboda haka ana tawassuli da imani. Shine abin da Allah ke nufi da ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila da cikin suratul maida. Banda wannan ba yin tawassuli da wani bawa. Kai ka ce wai ba za ka je wajen Allah madaukakin sarki da neman gafara ba ko da neman wata buƙata, sai dai ka je ka samu wani malami ko wani waliyi, shine zai yi maka wannan addu'a ko kuma zai maka wannan roƙon. Wannan ba tawassuli ba ne, wannan wato ainihin ci baya ne. To shine sai kai tawassuli da sunayen Allah. Sunayen Allah kuma sai kai jawami'il kalim, ka hada komai da komai. Ka ce as'aluka bi kulli ismin huwa laka, ya Allah ina roƙonka da dukkan sunayenka.
Idan ka ce haka shikenan ya wadatar. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya akan haka, shikenan ya roki Allah da dukkan sunayen wato Allah subhanahu wataala. Amma kuma sai aka yi takhsis ba da ta'mim, bi ma'ana aka keɓance bayan an game, sai ya ce sammaita bihi nafsaka, sunan da kai ka sa ma kanka, aw anzaltahu fi kitabika, ko sunan da ka saukar a cikin littafinka. Sunayen Allah guda nawa ne a cikin Alkur'ani? Na'am, na'am, guda nawa? 99. A'a, wayanda suka zo a cikin Alkur'ani, akwai adadin da suka zo a Qur'ani zalla, akwai wanda suka zo a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wayanda suka zo a cikin Alkur'ani guda nawa ne? Ba mu sani ba. To akwai littafi Qawaidul Muthla, sai mu je mu duba shi, za mu gani. Sannan kuma akwai wayanda suka zo a cikin hadisai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa. To sai ka ce bi kulli ismin huwa laka sammaita bi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika, wanda ka saukar a cikin littafinka, aw allamtahu ahadan min khalqika, ko ka sanar da wani daga cikin bayinka. Kun ga akwai wayanda manzo Allah ya faɗa ko? Sannan akwai wasu sunaye ma da Allah bai sanar da wasu bayin ba. Aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, ko kuma ka bar shi a cikin ilimin gaibin da ke wajenka, saboda akwai sunayen da Allah ya bar ma kanshi bai faɗa ma kowa ba. To yanzu ka gama tawassuli kenan. Sai abu na uku ɓangaren addu'an shine an taj'al al-qur'ana rabi'a qalbi. Mun fahimta ai. Saboda haka wannan addu'a tana kai kana koyar da mu ladubban addu'a. Menene ladubban addu'a? Farko ana so ka kankan da kai ma Allah madaukakin sarki. Sannan na biyu ka faɗa ma Allah subhanahu wataala siffofin da ya cancanta kuma ya dace da su. Sannan na uku sai ka roƙi matsalolinka a wajen Allah. Mun fahimta ai. Kun ji Annabi Yusuf a ƙarshen suratul Yusuf yake cewa rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wil al ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Sannan sai ya addu'a, sai ce mene? Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Yanzu sai ka zo in kai sujjada, sai ka fara faɗa ma Allah subhanahu wataala ni'imomin da ya maka. Ya Allah, ina godiya akan ni'imomin da kan wanda ba za su kirgu ba. Ka shiryar da zuciyata ya zuwa ga musulunci, ba dan ka shiryar da ni ba da ban kasance shiryayye ba. Ya Allah, ina godiya ka bani ido, ba dan ka bani ido ba da na zama makaho. Ya Allah, ina godiya ka sa ni daga cikin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ina godiya ka sa ni daga cikin masu karatun Alkur'ani. Ya Allah, ina godiya ka bani lafiya. Ya Allah, ina godiya ka bani 'ya'ya. Ya Allah, ina godiya ka bani kuɗi. Sai ka gama gode ma Allah subhanahu wataala ni'imomin da ya maka, sai kuma ka roƙe shi ya maka maganin matsalolinka. Mun fahimta ai. Amma shi wani ma bai ma kalli ma Allah a matsayin yayi mishi ni'ima ba, yana ganin kawai shi kullum mai matsala ne, da ya daga hannu ya Allah matsala kaza, ya Allah matsala kaza. Wannan baya cikin ladubba na addu'a. Sannan kuma yanzu za a addu'a ana so ka faɗi sunayen Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya karanta Fatiha, ya karanta ayoyi biyu na ƙarshe na wato suratu na ƙarshen suratul Baqara, ya roki Allah, to Allah zai ansa mishi addu'an shi. Sannan akwai lokuta kuma na yin addu'a wanda su ma idan ka kintace su kai addu'a, Allah zai karɓa maka. Allah ka ba mu ikon yi. Saboda haka lokacin da wata damuwa ta dame ka, ka zo ka zauna kai wannan addu'an, to Allah subhanahu wataala zai yaye maka. Kamar yadda zo a cikin Nihayatul Hadith, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce babu wanda zai faɗa wannan illa azhaba Allahu hammahu wa huznahu wa abdalahu makanahu farja. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce babu wanda zai karanta wannan addu'a face sai Allah ya yaye mishi abin da yake damun shi na takaici. In dai wani abu na damun ka, ka zo ka karanta, to wallahi sai Allah ya yaye maka, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai addu'a ta biyu ita ce Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani wal ajazi wal kasali wal bukhli wal jubn wa dala'i ad-dayn wa ghalabati rijal. Allahumma ya Allah, inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani. Ya Allah, ina neman tsarinka daga takaici da kuma bakin ciki, wal ajazi da kuma wato kasawa, wal kasali da kasala. Al ajazi yana ɗaukan lalaci, yana ɗaukan kasawa, wal kasali kuma shine kasala, wal bukhl da rowa, wal jubn da kankamewa, wa dala'i daini wa ghalabati rijal da kuma wato nauyi na bashi da kuma rinjayen mazaje. Wannan hadisin yana cikin Bukhari, Imam Bukhari ne ya fitar da shi. Sannan kuma sahabin wannan hadisi shine Anas dan Malik, Allah ya yarda da shi. Ya zo a cikin wato Bidayatul Hadis, Anas yake cewa na kasance ina yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ainihin hidima, amma sai na ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwar shi yana daga cikin abubuwan da ya yawaita faɗa shine wannan addu'an. Ko da yaushe zaka ji manzon Allah yana wannan addu'an, Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani wal ajazi wal kasali wal bukhli wal jubni wa dala'i ad-dayn wa ghalabati rijal. Na'am. Ya zo daga wato wasu daga cikin magabata cewa babu wani takaici da zai samu mutum ya karanta wannan addu'a face Allah subhanahu wata'ala ya yaye mishi abin da yake damun shi. Idan bashi ya hau kanka, kai kuma baka ajiye ba, baka bayar ajiya ba, ga mai bashin ya dame ka, to idan kana so Allah subhanahu wata'ala ya baka daman da zaka biya bashin, ka dinga karanta wannan addu'a. Wani sahabi ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi bashi ya mun yawa kuma na rasa yadda zan biya. Manzo Allah ya ce ga wuridi ka je ka yi, Allah zai yaye maka. Ya je ya fara wannan addu'an, bayan kwana biyu sai ya dawo ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya biya bashin. Manzo Allah ce ba wanda zai karanta wannan addu'a ana bin shi bashi face sai Allah ya buɗa mishi ya biya. Kun ga ashe addu'a ce wacce take da muhimmanci. Mun fahimta ai. Ga ta bata da wahala kuma bata da tsawo, sai mu ƙoƙari mu dinga karantawa. Muna da matsaloli, ga maganin matsalolinmu daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da zaka ɗauka wanda ba wannan ba, da sammako da ƙoƙarin ƙyanƙyamo, a dinga cin abinci sau ɗaya a rana babu nama, ba za a sha ruwa ba sai guda biyu, saboda dai ka samu ka tara kuɗi ka biya bashi, duk ba zai maka maganin bashi ba wallahi. In kana so ka samu mafita, to shine ka zo wajen likitan likitoci, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga kuma magani ya bayar. Allah ya ba mu ikon yawa. Na'am. Shine nauyin wato bashi da kuma rinjayen mazaje. Rinjayen mazaje shine wato malamai sun yi magana akan ghalabatin rijal, amma dai abin da ake nufi da shi shine a zo a yi rinjaye akan ku. Mun fahimta ai. A zo a yi rinjaye akan ku. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'alun. Kawai a samu wasu masu mulki su zo su wato ainihin barna a cikin ƙasarku, su mai da masu wadata su zama talakawa, masu mulki su zama kaskantattu, kuma su kace-kace da garin. Wannan yana daga cikin galabatul rijal. Akan iya zuwa kuma yaƙi a galaba a kanku da sauran abubuwa da suka shafi wannan. Alkarmani yake cewa wannan addu'a ta Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani wal ajzi wal kasl wal bukhl wal jubn wa dala'i ad-dayn wa ghalabati rijal, yake cewa tana daga cikin abin da ake kira jawami'il kalimi. Magana ne kaɗan amma ta dunkula komai da komai na ma'ana. Duk abin da ka sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a ciki. Sai ya ce shi dai wato ainihin takaici da yake samun ɗan adam yana zuwa ne ta ɓangarori guda uku. Ɓangare ta farko shine ta ruhin shi, ran shi kenan. Ɓangare na biyu shine ta jikin shi. Ɓangare na uku kuma shine na wato abin da yake zagaye da shi. Ran shi wato shine ranka ɗin nan da kake da shi, zuciya da sauran abubuwan da ya shafi rai. Sannan kuma jiki shine gangan jikinka, zazzaɓi, masassara, ciwon kai da sauransu. Sannan abin da yake kharija, gidanka, motarka, 'ya'yanka da duk abin da yake naka amma baya tare da kai amma naka ne. To duk wani takaici da in ya tashi zuwa baya wuce ya zagaya ta wato ɓangarorin abubuwa guda ukun nan. Sai malam ya ce to na farkon wato annafsiya kenan, wanda shine wato ran ɗan adam, shi kuma yana ɗauke ne da abubuwa guda uku. Abu na farko shine hankali, na biyu shine fushi, na uku shine burgewa. Sannan sai kuma shi wannan takaici da ake magana da kuma bakin ciki, a koda yaushe zaka ga samu cewa yana da alaka ne da hankali. Shi kuma wato magana ta bashi ko kuma rowa, zaka samu abu ne wanda yake da alaka da wato ainihin sha'awa na ɗan adam da yake da shi ne yau da kullum. Sannan kasawa da kuma kasala da ake magana, shi kuma yana da alaka ne da jikin ɗan adam. Saboda haka idan ka haɗa addu'an zaka ga cewa duk wata mas'ala da take damun ɗan adam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari da ita. Abin da zai zo ya taɓa ruhinka, Abin da zai zo ya taɓa hankalinka, abin da zai zo ya taɓa fushinka ko kuma jin daɗinka, abin da zai zo ya taɓa iyalinka ko kuma dukiyarka, abin da zai zo ya taɓa addininka da kuma haɗuwarka da Allah subhanahu wataala lami lafiya. To sai kuma mene? To maza Allah sallallahu alaihi ya haɗa su a cikin addu'a, shine abin da Alkarmani yake magana akai. Allah ya ba mu ikon wato riƙewa. Sai du'aul karb. Du'aul karb, kamar yadda na fara mana bayani jiya, shi alkarb shi ma takaici ne kuma shi ma bakin ciki ne, amma shi yana haɗe da wahala, kamar yadda na ba da misali jiya. Mun gane ai. Shi ne wato ga takaici ya same ka, sannan kuma a take a wajen kuma ga kuma wahala ana fama. Kamar yanzu a ce an yi garkuwa da mutum, kaga ya sha wahala, ko ba haka ba ne? Sannan kuma sai a ce a sai da gidan shi da yake da shi da motar shi ta hawa da 'yan kuɗaɗen shi, kuma a je a kai ma wa'innan mutanen. Kaga ga wahalar da ya sha, sannan kuma ga kuma asara, ga kuma takaici, ga bakin ciki. Kaga wannan shine alkarb. Mun fahimta ai. Kamar kuma misalin me? A ina so mu gane karatun da kyau ne. Kamar kuma misalin mene? Eh, kamar misalin da na bayar na jiya. Ai wannan ni na bayar, kuma yanzu ku za ku kawo wani. Misalin da na bayar jiya shine Malam Musa ya ara mota ya je asibiti da ita. Da ya shiga asibitin, kafin ya fito sai aka sace motar. Kaga yanzu ba mai mota aka masata ba, Malam Musa aka masata, saboda Malam Musa sai ya biya mota, ko ba haka ba ne? Ga takaicin an yi sata, ga takaicin sai ya biya. Wataƙila ma mai mota ya zama ba shi da tausayi, ya haɗa shi da hukuma a ƙara kulle shi. Mun fahimta ai. To wannan shi ma misali ne na alkarb. Ina so ku bani wani misali. Eh. Yawwa, kai, wannan shi ma misali ne sosai. Ya ce kamar a samu uban adashe ya tara kuɗin mutane a ba wasu su kwashe. Gashi sun kwasa kuɗin kuma sun ƙi zubawa, su kuma wanda ba su kwasa ba su riƙe mishi wuta. Kaga dai asali ya kafa adashen ne saboda shi ma ɗan ƙaru, bai ƙaru ba, ga damuwan mutane, sannan kuma gashi shi ma ya shiga cikin wahala. Kaga wannan shi ma alkarb ne ko? Kamar kuma mene? Wa alaikum salam. Kaman ɗa. Kaman wane? Fitinannen yaro. Yawwa, shi ma alkarb ne. Kamar Allah ya jarabe ka da fitinannen yaro, gashi kana takaicin yaron ka ya ƙi shiriwa, ya ƙi kintsuwa, ana kuma cikin wannan sai ya je ya sace akuyoyin makota, yan sanda su zo neman shi baya nan, su tattara ka su je su kulle ka. Kaga wannan takaici kan takaici kenan, ko ba haka ba ne? Wannan shi ma alkarb ne. Sai misali na ƙarshe, a ƙara ba mu wani misali. Na'am, kamar mene? Ban ji ba. Fitinanniyar mata. Yawwa, kamar yanzu kana da fitinanniyar mata ko? Allah ya yafe maka. Na'am. To idan mun fahimci alkarb, to duk lokacin da ka samu kanka a cikin wannan alkarb din, wato irin wannan takaicin, gashi kana fama da takaici, ga wahala, to ga wuridi ko kuma ga mafita daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arsh al-azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al-karim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake cikin damuwa ya zo ya zauna ya dinga maimaita wannan, Allah zai kwance damuwa, sai Allah ya yaye mishi abin da ke damun shi. Duk abin da yake damun ka na alkarb, ka shiga wani yanayi, to kawai ka je ka samu waje kawai ka zauna kai ta la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arsh al-azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al-azim. Wallahi sai Allah ya yaye maka duk abin da, duk yanda aka kukula da yanda aka samu matsala, in dai zaka yi wannan addu'an, to Allah subhanahu wataala zai yayi maka. Wannan hadisin yana cikin Bukhari kuma yana cikin Muslim. Sahabin da ya rawaito wannan hadisin shine Abdullahi bin Abbas. Kuma a cikin ruwayan Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk lokacin da wani abu ya rinjaye akan shi na damuwa ko kuma wata jarabawa ta faɗo mishi, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ya zauna, Sai ta la ilaha illallah al-azim al-halim, babu abun bautawa na gaskiya sai Allah mai girma kuma al-halimu, mai cika haƙuri. La ilaha illallah, babu abun bautawa na gaskiya, rabbul arshil, babu abun bautawa na gaskiya sai Allah rabbul arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma. La ilaha illallah, babu abun bautawa na gaskiya sai Allah rabbus samawati, ubangijin sammai, wa rabbul ardi, ubangijin ƙasa, wa rabbul arshil azim, kuma ubangijin al'arshi mai girma. Kaga rabbul arshil karim, afwan, al'arshi wanda yake mai karamci. Kaga wannan kana yi ma Allah subhanahu wataala wato tasbihi, kana yi mishi bambadanci, kana yi mishi kirari. Shi kuma Allah subhanahu wataala rahim ne, rahimul wadud ne. Da Allah subhanahu wataala ya kallo ka sai ya yi maka abubuwan da yake damunka. Ya Allah ka yayi mana. Na'am. Sai addu'a ta biyu a ƙarƙashin wannan, idan baka samu yin wancan ba, sai kai Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata aini wa aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa anta. Allahumma, ya Allah, rahmataka arju, ina fatan tausayinka, fala takilni ila nafsi tarfata aini, kada ka bar ni da kan kaina daidai da kyaftawa ido, wa aslih li sha'ni kullahu, ka alkinta ka daidaita al'amurana gaba ɗayansu, la ilaha illa anta, babu abun bautawa na gaskiya sai kai.
Malam, wannan tana da bambanci da ta baya da muka wuce. Ya akhiru za ka bi rahmatika astagh.
Ta du'aul istiftah ba? Na'am, tana da bambanci ta hanyar tarkibi, yanda aka tartibi ta yanda aka jeranta shi, amma dai lafuzan yayi kama da shi. Na'am. Saboda haka idan baka samu daman yin wancan la ilaha illallah azimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, sai ka zo kai wannan addu'a. Sai kuma addu'a ta uku shine la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. La ilaha illa anta, babu abun bautawa na gaskiya sai kai, subhanaka, tsarki ya tabbatar maka, inni kuntu minadh zalimin, ni na kasance cikin azzalumai. Sabon da ya rawaito wannan hadisin shine Sa'ad bin Abi Waqqas, kuma Imam Tirmizi ne da Hakim suka fitar da hadisi, kuma hadisi ne wanda yake ainihin ingantacce. Cikakken hadisin shine Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da'watu dhannun idh da'a biha, addu'ar dhannun. Wane ne dhannun? Shine Annabi Yunus. A lokacin da wato ainihin yayi wannan addu'an, wa huwa fi batnil hut, a lokacin da yana cikin kifi, ita ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Manzo sallallahu alaihi ya ce lam yad'u biha rajulun muslim fi shay'in qattu illa istujiba lahu. Musulmi ba zai taɓa roƙon Allah da wannan addu'an ba a ko menene, face sai Allah ya karɓa mishi wannan addu'an. Wannan shine wato abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Annabi Yunus shi an ce ma mutanen shi wa'azi ne, da yawa wa'azi suka ki karɓa, annabi baya barin gari sai an ce mishi ya bari, shi kuma sai ya fushi sai ya bar garin. Da ya je ya shiga jirgin ruwa, jirgin ruwa zai nutse. Masu jirgin ruwa suka ce experience da suke da shi na aiki shine idan kaga jirgin ruwa zai ritse ɗayan biyu ne, ko dai lodi ya yi mishi yawa ko kuma wani bawa ya gudo daga hannun mai gidan shi. Ya za a gane wanda ya gudo daga hannun mai gidan shi ko kuma lodi ne ya yawa? To yanzu kawai ai ƙura'a, duk wanda ƙura'a ta faɗa kan shi, da shi za a rage a jefa cikin ruwa. Aka yi ƙura'a ta farko ta faɗa kan Annabi Yunus, aka ga ai Ustaz ne, bari a yi mishi kara a sake. Aka sake, ta sake faɗawa kan Annabi Yunus, ya ce aka sai a mishi kara, ai Ustaz ne, aka sake. Abdullahi bin Mas'udin ya ce Annabi Yunus yana ganin ta uku ta faɗa ya gane cewa wannan matsala ne tsakanin shi da malicin shi. Ya gano cewa akwai abin da ya lalata tsakanin shi da Allah na alaka. Wannan shine darasin da za mu ɗauka a cikin wannan kisan tun daga farkon ta har ƙarshe. Kai matsala ta yi ma yawa, abubuwa ba sa tafiya daidai, can an bugo ka, nan an bugo ka, ba ka iya bacci, sai rama kake yi, ga rashin lafiya, ga kaza ga kaza. Amma kullum kai kana ganin cewa matsalar ka wai shugabannin da suke mulkin ka su ne matsalar ka. Ba abin da yake damu ba kenan. Kullum kai kana ganin cewa wane ne ya jawo maka, da ba dan shi ba da yanzu ka wuce haka, kaza ne ya jawo maka, da ba dan shi ba ne da ka wuce haka. Mun manta cewa duniya hawan matattakalan gidan sama ne. Idan yanzu dan shekara 70 ya zo ya zauna yana baka labari, Sai kaga ai lokacin su suna matasa, ai kawai su yan aljanna ne, ba matsala, ko ba haka ba ne? Amma daga shekara 70 ɗin nan ba zai taɓa baka wani lokaci da abubuwa suka zo suka warware ba. Kullum suna ƙara zama tight ne, abubuwa suna ƙara matsawa. Yanzu shekara 60 da suka wuce, nawa ake sai da buhun shinkafa? Na'am? To shi kenan, tunda ba wanda zai iya ba mu labari, shekara 20 da ta wuce nawa ake sai da buhun shinkafa? Na'am? 2,000, 2,500. Shekara 20 da ta wuce 2,800. To mu kaddara ma 3,000. To bari in gaya muku wani abu, amma ku yi haƙuri da shi. Daga nan har ranar da Allah zai tashi alƙiyama, buhun shinkafa ba zai taɓa dawowa 3,000 ba. Ba zai taɓa dawowa ba, ya wuce kenan, ya tafi. Zamani ne yake zuwa da haka. A'a, ba ku gani in abu ya hau bai sakowa, ya hau kenan, sai dai a ƙara gaba. Saboda haka in kana son taimako, ka nemi taimako wajen Allah. Mu fahimta, idan matsaloli suka maka yawa, ka zo ka duba akwai abin da yake tsakaninka da Allah Maɗaukakin sarki. Kuma ɗayan biyu ne, ko dai Allah subhanahu wataala yana so ya yafe maka wani kuskure da kai, wani zunubi da kai, ko kuma Allah subhanahu wataala yana so ya ɗaukaka darajarka, ya kai ka wata daraja daban. Ba duka mu ba ne muke iya kiyamul laili, ba duka mu ba ne muke iya karatun alkur'ani, ba duka mu ba ne muke iya sadakoki, muke iya sada zumunta, muke iya abubuwan da Allah subhanahu wataala ya ce mu. Amma Allah kuma yana nufin mu da alkhairi, yana son mu da aljanna, yana son mu da rahma. Sai Allah ya kawo mana jarabawoyi waɗanda su ne za su dinga tumfaya wannan deficiency da muka samu a wajen ibada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a cikin hadisi ingantacce, ya ce innal abda la yakunu lahu almanzilatu inda Allah fama yablughuha bi'amalin fala yazalu Allah yabtalihi bima yakrahu hatta yuballighuhu iyaha. Wato bawa zai kasance yana da wani babban matsayi a wajen Allah madaukakin sarki, amma ba wani aiki da zai iya yi wanda zai kai shi wannan matsayin. Sai Allah ya zo ya dinga jarraba shi, ya dinga jarraba shi, ya dinga jarraba shi, har sai yana ta haƙuri, shi kuma yana ta haƙuri, sai Allah ya kai shi wannan matsayin. Maza Allah ce ranar alkiyama kawai sai mutum ya zo gaban Allah, sai ya ga tarin lada, lada da yana tunanin annabawa za a ba da waliyai, ya ga tarin matsayi wanda yana tunanin za a ba annabawa da waliyai. Sai shi, ya Allah, wannan nawaye? Sai Allah ya ce wannan naka ne. Shi da kanshi ya san cewa sallolin da yake yi na farilla da ƙiyamun laili da sadaka da sada zumunta da bin iyaye da kaza da kaza da yake yi bai sai kai shi wannan matsayin ba. Shi kanshi ya san cewa kai akwai alamar tambaya. Sai ya tambayi Allah, ya Allah, wannan fa? Sai Allah ya ce jarraba wanda na dinga maka, halittarka da na yi a Najeriya kuma na saka a Kaduna kai haƙuri, shine kawo ka wannan matsayin. Allah ya sa mun gane. Yawa, saboda haka duk jarabawar da kake ciki kawai ka yi haƙuri. Ɗayan biyu ne, ko dai Allah yana so ya yafe maka zunubinka, ko kuma yana so ya ɗaukaka darajarka. Saboda haka da kaga matsala tana ta faruwa kaza kaza kaza, to kai ƙoƙari ka zo ka daidaita, ka gyara tsakaninka da Allah madaukakin sarki. Da ka gyara tsakaninka da madaukakin sarki, duk wata matsala maganinta shine Allah. Sai kaga kawai Allah ya maka maganinta. Allah ya sa mun gane. To shi yasa shi Annabi Yunus yana ganin an yi ɗaya ya faɗo mai, an yi biyu ya faɗo mai, ana yin uku kawai sai ya dawo cikin tunanin shi. Ya ce to wannan matsala ce tsakanina da Allah. Shi kenan sai aka ce to kai ba Ustaz za ka yi haƙuri. Saboda haka maimakon a mutu gaba ɗaya dole kai za a jefa. Kaga sun yi ka'ida da masu usul suke cewa irtikabu a khafu dararaini, maimakon su duka ɗarin su mutu, kaga goma a sallama ɗaya ya mutu. Sai aka kama kama aka jefa shi cikin wato ainihin ruwa. Sai Allah ya ce faltaqamahu alhutu wa huwa mulim. Kawai sai kifi ya zo ya loma ɗaya da shi. Wai wani ya zo yana warware ayoyin Alkur'ani, wai ya zai a samu kifi wai ya loma ɗaya da mutum? Kaga wannan ai bai san kifi ba ko? Kifin da yake gani irin wanda ake sawa a kwano ne ana yankawa da wuka. Akwai kifin da nauyin shi ya kai ton 4,000 da wani abu. Ton 4,000 da wani abu shine kusan buhun siminti 40,000. Kaga kusan tirela nawa kenan? Shi ba ma kowane ruwa yake shiga ba. An taɓa samun matsala, wani ɗan jariri ya zo wato Baharul Ahmar da ke gefen wato Egypt, Misra kenan, aka dinga ambaliyar ruwa. Ɗan jariri ne ya zo. Ranar da shi haihuwar shi ake, bakon shi ake yi ba. Ranar da aka haife shi yana shan lita 600,000 a jikin maman shi. Lita 600,000 drum nawa kenan? Mu fahimta ai. Manzo Allah sallallahu mun ji a hadisi ingantacce sun je yaƙi, Suka kama kifi suka sassara shi, sai da suka yi wata 2 da kwanaki suna cin kifin bai kare ba, kuma kifi ɗaya ne. Za a samu kifin da zai haɗe mutum ko ba za a samu ba? To saboda haka sai kawai kifi ya haɗe shi. Ga zafin ruwa, ga duhu, ga zafin cikin kifi, ga duhu, ga enzymes da ke cikin cikin kifi. Ya ji kawai zafi da duhu ya ishe shi, ya ga kawai ya riga ya shiga uku, ya lalace. Sai ya ƙara tunowa cewa wannan fa matsala ce tsakanin shi da Allah. Sai ya ce la ilaha illa anta. Kaga ya yabi Allah kenan, babu abun bautawa na gaskiya sai Allah. Subhanak, tsarki ya tabbata maka, inni kuntu minaz zalimin, lalle ni na zalunci kaina. Sai Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihina lalabitha fi batnihi ila yawmi ba'thun. In banda ya kasance cikin masu ambato, da ya zauna a cikin ciki kifin nan har da za a tashi alkiyama. Mun fahimta ai. To za ka yi ta zama a cikin matsala har ranar da za a tashi alkiyama kuma ka shiga wuta. Matukar ka samu matsala kana tunanin wani ne ya dora maka matsala, shine kawai darasin da ke nan wajen. Mun fahimta. Duk matsalolin da ke tsaka da kake fama da su, ka zo ka zauna ka yi ma Allah subhanahu ta'ala magiya, ka kuma komai da al'amuran ka zuwa ga Allah, sai Allah ya yayi maka. Shikenan kawai an zauna lafiya. Allah ya sa mun gane. Shi yasa manzo Allah sallallahu ya koyar da mu ma wannan. In abu ya dame ka kawai sai ka zo ka zauna, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha, kai tai, sai ka kawai Allah ya yayi maka. Allah ya sa mun gane. Shi yasa manzo Allah sallallahu ya ce duk wanda yake da wata damuwa ya karanta wannan, to Allah subhanahu wataala zai yaye mishi wato damuwar shi. Sai addu'a ta ƙarshe a wannan babu shine Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Allah Allah shine ubangiji na, bana hada shi da komai. Kaga kana tsantsanta tauhidinka ma Allah subhanahu wataala, kaga Allah zai dube ka da wato ainihin wato rahama. Wannan hadisin Abu Dawud ne ya fitar da shi, kuma hadisi ne wanda yake ingantacce. Sahabiyar da ta rawaito wannan hadisin ita ce Asma bintu Umais, Allah ya yarda da ita. Kuma abin da ya zo a cikin bidaya cikin hadisin shine illa a'lamaka kalimatin taqulina 'inda al-karb, ala u'allimuka kalimatin taqulina 'inda al-karb. Manzo Allah yake cewa ashe bazan koya maka ko kuma bazan koya miki kalmomi da zaki dinga faɗa ba lokacin da kika shiga damuwa, kika shiga takaici. Shine sai koya mata Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Wato Allahu Allahu da ka faɗa kayi ta'kidi ne, wato ka ƙarfafa ne. Asalin lafazin an goge ya annida ne, shine ya Allahu ya Allahu, kana kiran Allah, kuma in ka kira Allah, Allah zai ji ka ko ba zai ji ka ba? Shi Allah subhanahu wataala yana ji, yana jin duk abin da yake faruwa, kuma yana gani, yana ganin komai da komai da yake faruwa. Saboda haka ko a cikin duhu ko a ɗaki ka kira Allah, Allah zai ji ka. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya koya mata wato wannan. Sai malam ya ce wannan kuma ba dalili ba ne na cewa za a iya wato zikiri da faɗin Allahu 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 har zuwa ƙarshe. Saboda idan ka ce Allahu ana neman ka kira munada, to yanzu dole ka kawo talbun minal munada. Kaga yanzu da ka ce Allahu Allahu rabbi, sai ka ce la ushriku bihi shay'a. Mun fahimta ai. Wannan shine wato ƙarshen addu'a wayanda ake yi lokacin da bawa ya shiga cikin damuwa da takaici. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya mana maganin abubuwan da suke damun mu, ya kuma yi mana maganin abubuwan da ba za mu iya ba. Na'am, sai a tambaya sai a yi sallah. Wa alaikum salam.
Kamar wannan la ilaha illallah al-azim, mutum zai iya yi ko da haka nan ba tare da wata damuwa ko wani.
Na'am. Eh, ai zikiri ne zaka iya yi kawai ka zauna kai ta yi, sai kai ta yi la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arsh al-azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arsh al-karim. Na'am.
Akwai wani ruwayan Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, a'udhu bika min al-ghadabi wal ghadab, a'udhu bika min al-ghadabi, a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Ba dai ba ne da wancan ko kuma?
Ito ai wannan ita muka karanta, wanda ka karanta dai yanzu. Ko tana da bambanci da wanda muka karanta yanzu? Menene bambancin?
Ba wani.
Ka faɗa yanzu ka ce ka okay wa dhala'il ghaib shi ba menene a wancan?
Ghalabati ad-dayn wa qahri.
Na'am, akwai wa ghalabati dain wa qahri rijal. Akwai shi, ka duba al-azkar na Imam an-Nawawi. Insha Allah za a same shi. Kai so ka ce. Na'am. Eh. A guda biyu ne. Allahu Allahu ai shine kaji an ce maka ta'kidan. An faɗa ɗayan ne an maimaita ɗayan saboda ta'kidi, kuma asalin shi Ya Allahu, ya Allahu ne. Mun fahimta ai. Wa alaikum salam.
Dangane da Allahu Allahu nan da kace an hana shi ba.
Eh.
Suna kafa hujja da cewa wa ana zikiri da Allahu Allahu saboda an ce ba za a tashi kiyama ba har sai ya kasance babu mai cewa Allah Allah.
Eh. To ai kaga shi addinin musulunci mutaba'a ne. Mun fahimta ai. Manzo Allah sallallahu duk wani zikiri da aka yi shi yake cewa la uhsi thana'an alayka ko anta kama asnaita ala nafsik. Ba a iyakance ma Allah ambato. Kai yanzu baka isa ka kirkiro wani sabon ambato na Allah ba wanda zaka yi ma Allah kuma ka burge Allah da shi. Duk wani abu da zaka faɗa ma Allah ka burge Allah da shi, manzon Allah yayi. Manzon Allah yayi bai yi ba. So saboda in ka zo kana cewa Allahu Allahu, me kake cewa kenan? Me kai? Ai ba kai komai ba. Amma an ka ce Allahu Akbar, kaga yanzu ka san cewa ka wato ainihin ka kawo mubtada da khabar, ko ba haka ba ne? Yawa. So in ka ce subhanallah, ka kana tsarkake Allah. In ka ce la ilaha illallah, amma Allahu kawai, ai ba kai komai ba, ba abin da kai. Mun fahimta ai. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.